Za su ka bayyana tarihin rayuwarka a taƙaice.
To, a taƙaice dai sunana Kabiru Uba Ahmad, wanda industry aka fi kira na da Kabiru Teku. An haife ni a unguwar Gini, na yi firamare a gidan sarki, daga nan na tafi SAS na secondary. Daga nan kuma Allah ya jefa ni cikin wannan sana'a ta masana'antar Kano.
Haka. To, me ya ja hankalinka ka shiga wannan sana'a?
Eh, abin da ya ji hankali na shiga wannan sana'a gaskiya sha'awa ce. Domin a lokacin yayana yana kiɗa, ni ma kuma sai dai sha'awar shiga cikin harka. To ni kuma da na faɗa harkar, sai na faɗa akan ɓarin wajen gyaran murya, wato mixing. Daga nan kuma wasu abokan na, kamar misali su Abba Bido, sai suka rinka bani gudunmawa akan cewa tunda ina wannan harkar ya kamata ni ma in fara taɓa waƙa. Daga nan shi ma sai Allah ya sa kuma na fara taɓa waƙar, kuma Allah ya sa ya ɗan ba mu nasibi a cikin ta.
Haka. To, kasancewa gashi ka sa ka faɗi dalilin abin da ya sa ka shiga harkar wannan waƙa. Shin ko za ka iya tuna a shekarar da ka fara yin waƙa?
Eh, gaskiya a shekarar da na fara yin waƙa ta kai 2008 kenan.
Shekara 12.
12 kenan, amma na shiga industry tun wajen 2015 haka na shiga industry.
Kasancewa wannan waƙoƙi da kuke da kuma abin da ya shafi har haɗa waɗannan waƙoƙi ko gyara su, da kwai irin nasarorin da ka samu da in ka tuna a ranka za ka ji daɗi. Shin wane irin nasarori ne ka samu?
Eh, alhamdulillah, na samu nasarori da yawa. Misali na ɗaya, na samu farin jini a gurin mutane, na samu kwarjini a gurin mutane, kuma na samu buɗi na abin hannu a cikin wannan harka. Alhamdulillah.
To, wane irin ƙalubale kuma ake fuskanta a wannan sana'a, kai musamman kai a wajen?
Shi dai duk abin da aka ce za ka yi shi, dole ka fuskanci ƙalubale. Sai dai ni dai ƙalubalen da ce na fuskanta a wannan harkar illa bai wuce na irin surutai na mutane, kana wannan ka shiga industry, kana wannan ka shiga industry. Inda ka san da yawa wasu suka in ba a cikin abu kake ba, kaka rinka masa mummuna fahimta. To amma ni dama tun kafin na shiga cikin wannan harkar sai da na nemi shawarar mahaifiyata, kuma ta bani izini da na yi, sannan na shiga ciki.
Haka. To, kasancewa Malam Kabiru, yanzu wane irin waƙoƙi ne ka fi mai da hankali na yin su, kuma wace waƙa ce da in an ji ta kai tsaye sai a ce, a lalle wannan Kabiru Uba Ahmad ne?
Eh, akwai, ina yin waƙoƙin soyayya, ina yin waƙoƙin sarauta, amma dai na fi ga waƙoƙin soyayya saboda su iyayen gidan na suka ɗora na kai.
Haka. To, ko za ka rera ma masu kallo domin su tabbatar da haka?
Akwai ta misali Ni da Ke.
Haka. To, daga ƙarshe, wani fata za ka yi ma wannan tasha ta Worldwide Hausa TV da kuma masu kallo?
To, wannan tasha ina mata fatan ɗaukaka, Allah ya bata nasara da duk in abin da ta sa a gaba, Allah ya bata nasara a kai. Sannan kuma masoya da masu kallo, ina muku fatan alkhairi. Daga ƙarshe kuma ina yi ƙara miƙa ta'aziyya ga abokiyar aikinmu wadda ne wannan waƙa da ita, Mama Salma. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya kyautata makwancinta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.